A wannan lokacin kuma, tsakanin ƙungiyar Hamas da kuma ƙasar Isra'ila, a halin yanzu an samu tsagaita na wuta bisa yarjejeniyar kwana 42, wanda a halin yanzu ga shugaban ƙasar Amerika nan, wato Joe Biden, ya fito yana bayani kamar yadda za ku ji.
Today, Hamas and Israel have agreed to that ceasefire agreement and the whole ending the war. Those of you who have followed the negotiations can attest the road to this deal
Sai dai kuma tana ɓangaren abubuwan da ya kamata ku sani dangane da irin asarorin da aka yi wa yankin Gaza. Na farko dai, idan kuka duba a nan za ku gani ɓangaren gidaje, kaso 92 an riga da an gama wargatsa shi, ma'ana an lalata kaso 92 cikin 100 a ɓangaren gidaje. Abu na biyu kuma shine nan commercial facilities, wuraren masana'antoci, kaso 80 duka an riga an lalata ta. Wuraren da suke shukoki ma ta nan ɓangaren idan kuka duba, kaso 68 an riga an lalata wurin. Sannan ɓangaren asibitoci ma kaso 50 an lalata wurin. Sannan hanyoyin da suke cikin Gaza kaso 68 su ma an wargatsa shi, ma'ana an lalata. Inda ta nan ɓangaren ma makarantu duka an riga an lalata kaso 88 cikin 100. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin asarorin da aka yi wa yankin Gaza, domin ran ɗan adam ya fi waɗannan wuraren da aka lalata. Rayuwar ɗan adam ɗin da aka ɗauka a zirin Gaza sun kai mutum 46,000 a yadda aka faɗa. Amma fa wannan abu ne wanda yake na ƙiyasi da kuma irin rahotannin da ake samu daga asibitoci. Wasu ma gini ya rufe su, wasu kuma ƙurar yaƙi ta rufe su. A halin yanzu dai maganan nan da nake muku, ɓangaren ƙasar America kuwa, Donald Trump a halin yanzu ranar 20 ga watan Janairun nan za a rantsar da shi. Saboda haka akwai alƙawaruwan da ya ɗauka. Dangane da haka shi ma ya yi bayanin cewar an cimma matsaya ɓangaren wannan yarjejeniya ta Gaza da kuma Israel. Mai yarjejeniyar ta kunsa a nan za ku ji ta. Na farko shine Israel za ta saki mutanen da aka riƙe waɗanda suke 'yan asalin Gaza aka mai da su fursunoni, sannan su ma Hamas za su saki mutanen da suka kama. Wannan shine kusan yarjejeniyar major part a ɓangaren a cikinta. Saboda haka ku jiraye ne zuwa nan gaba, in Allah da zan kuma zo muku da wasu abubuwan da suke gudana. Tana ɓangaren kwa a Falasɗin ɗin, gashi nan sai murna ake yi, ana ta jin daɗi biyo bayan samun wannan damar ta tsagaita da wuta na mako 2. Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana zaman lafiya a ƙasashen duniya baki ɗaya, ba ma iya Falasɗin ba. Allah ya sa wannan abu ya ɗore har abada. To a ƙarshe dai, me za ku ce tattare da waɗannan abubuwan da suke faruwa? Allah ya sa mu dace.